Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo. Kashi na 20. Ba cewa ne zan aure ka ba, cewa ne na amince da proposal ɗinka, amma ina da wasu sharuɗa. Proposal ɗina aure ne, Ziyada, kuma kin amince. Na fara rarraba idanu, yanzu da yake ta maimaita na amince ɗin nan duk sai ya sa ni jin kunyar maganar. Ina jin ki, faɗi sharuɗanki. Sai a lokacin na ɗan gyara zamana na ce, idan muka yi aure ba za ka faɗa wa kowa yarjejeniyar da ke tsakaninmu ba ko? Na amince, ya katse ni. To shi ya tsaya na gama bayani mana. Sai me? Za ka bari na dinga zuwa ganin kakata sau 2 a sati. Sau ɗaya a sati. Next. To kuma sau ɗaya a sati zan je na dinga ganin ta bayan muna gari ɗaya? Su kenan sharuɗan ko akwai wasu? Na ja tsaki a raina ina hararanta, tun ba mu yi aure ba har ya fara wani nuna min iko. Na dai ci gaba da lissafo masa sharuɗana, zai bari na ƙarasa karatuna, zai rubuta a rubuce cewa idan aka buɗe restaurant ta zauna da ƙafafunta na shekara ɗaya, zai bani restaurant ɗin. Ya ce min ya amince. Komai na faɗa sai ya ce ya amince. Sai na fara tsoron kar fa na zo na aure shi, ya zo ya min wani abun da baya cikin yarjejeniyar mu. Ni fa ina tsoro, na faɗa ina bin sa da kallon tuhuma. Tsoron me kike ji? Idan na aure ka ka zo ka ɗirka min ciki ka sake ni fa. Na bi motsin bakinsa da kallo yadda ya yi wani munafikin murmushin gefen baki. Ɗan matso da fuskarsa ya yi idanunsa cikin nawa ya ce, kina so na ɗirka miki ciki ne? Ah! Na faɗa da ƙarfi don wani kallon da na ga yana min kaman idan an bar shi a yanzu zai haƙe mini ya min ciki. Ɗan ja baya ya yi, ya jingina bayansa da kujera yana dariya, wannan karan har haƙoransa na gani. And God, dariyarsa akwai kyau. Sai yanzu na lura ba dariyarsa kaɗai ba ne mai kyau, shi ɗin ne mai kyau. Shigarsa ta manyan kaya da hula na da kyau. Duk haɗuwata da shi yau ne na fara kallonsa cikin jamfa, a baya sai dai suit ko ƙananan kaya. Jalal kyakkyawa ne, and yanzu da yake wannan dariyar sai na fara zargin kaina. Anya na amince da wannan auren ne saboda ina gudun hukuncin su Baffa Lawali da kuma Yaya Aminu da ya kasa haƙuri da ni? Ko kuma dai wani ɓangare na zuciyata mai rauni ya fara son Jalal? Na yi saurin girgiza kaina, ba soyayya ba ne, kawai dai shi ɗin kyakkyawa ne. So what, akwai maza kyawawa da yawa a duniya. In fact, a wajen kallon hawan nan ma ai na ga kyawawan maza da suka fi shi kyau. Ƙarya ne, waƙar da zuciyata ta fara yi min kenan, jin wai ina tunanin akwai wanda suka fi shi kyau. Oh, Jalal yana da kyau. Faƙat, babu ƙari babu ragi. Ya jima bai ci dariya irin haka ba. Yadda ta wani ihu ta ce a'a da ƙarfi lokacin da ya tambaye ta ko tana so ya mata ciki ne, ba ƙaramin dariya hakan ya saka shi ba. Ya san ba lallai auren su ya kai su fahimci juna har su samu physical intimacy ba. Amma abu ɗaya ya sani, bayan an ɗaura masa aure he's definitely going to kiss her sexy lips. Ba zai iya haƙurin wannan ba. Ya jima yana fantasizing yadda zaƙin su da laushin su zai kasance. Wannan kam ko ta saka masa a cikin sharuɗanta ba amincewa zai yi ba. Saboda he's dying inside to test those lips. Shikenan sharuɗan? Ya tambaya bayan ya daina dariyar. Har lokacin akwai ɗan tsoro a tattare da ita. Maybe tana ganin zai iya rufe ta a cikin restaurant ɗin nan ne har sai ya ɗirka mata ciki kamar yadda ta faɗa. Waɗannan su ne manyan, akwai wasu amma ba yanzu zan faɗa ba, ta ba shi amsa. Ni ma ina da sharaɗi. Akwai abin da zan faɗa kafin ka faɗi sharaɗinka, ta katse shi. Go ahead. Ta ɗan yi shiru tana wasa da yatsunta, as if abin da za ta faɗa ɗin yana da nauyi a wajenta. Jan lallen da ke yatsunta sun masa kyau. He wish zai iya riƙe hannunta ya tracing yatsun ya tickling ɗinsu. Akwai wani yayan babana. Sai ta sake yin shiru. Ya mata nuni da ido akan ta ci gaba. Yana da son kuɗi, ta faɗi hakan muryanta na ɗan rawa. Okay, ya faɗa jin ta yi shiru. Zai iya roƙonka kuɗi idan ya san kai ɗin waye. Ba haka nake ba. Babana ba haka yake ba, ka san kowa da halinsa ko? Ya gyaɗa mata kai yana binta da kallon tausayi. Daga yadda take magana ka san abin da babbanta ke yi baya mata daɗi. Kada ka yi amfani da halinsa ka ce gidanmu gidan kwaɗayi ne. Shi kaɗai ne halinsa haka. Idan har ka je wajensu kada ka ɗauki maganarsa da mahimmanci.
Akwai bafana da ke Katsina, da shi za ka yi duk wani magana. Ta ɗan yi shiru. Babana ya jima da rasuwa. Ta faɗa, wannan karan idanunta suka ciko da hawaye. Ya yi shiru yana kallon ta. Ya san babanta ya rasu, amma yanzu da take faɗa da bakinta sai yake ganin tsagoron zafin rashin mahaifi a idanunta. Ba zai iya kwatanta nata rashin da nasa ba. Ita mace ce, ta rasa uba a ƙarancin shekaru. Shi kuma sadda dadinsu ya rasu ma yanzu shekara 7 ne ko 8 da rasuwan Jamal da ta dadinsu bai kai shekara 4 ba. Ba zai iya tuna komai na rasuwan dadinsu ba, rasuwar Jamal shine har yau baya iya mantawa. Bai san ta daina taɗin babanta ba sai da ya ji ta ce, "Ok, za ka iya faɗan sharuɗan naka yanzu." Ta yi maganar tana goge guntun hawayen da ya sako mata. Ya ɗan yi shiru sai can ya ce, "Zan faɗa miki bayan an ɗaura aure." "Ni dai ka faɗa min yanzu," ta faɗa tana turo cute lips ɗinta nan. Ya miƙe tsaye ya ce, "Zan faɗa miki ɗaya kafin aure. Sauran biyun sai bayan an ɗaura aure." "Menene na farkon?" Ta tambaya ita ma tana miƙewa tare da ɗaukan jakarta. Har suka kai bakin mota bai faɗa mata ba. Tun tana cewa ya faɗa har ta haƙura ta ƙyale shi. Da suka iso gida sai ya ce, "Auren da za mu yi babu biki." Ziyada ta kalle shi da ɗan mamaki. "Simple wedding za a yi, babu taro babu hidima." "Saboda baka so matarka ta sani ko? Idan ta sani zan iya rasa Junior, Ziyada." Ziyada ta yi shiru can ta ce, "Auren da dama yake da iyaka ai ba sai an masa hidima ba. Na amince ɗaurin aure babu hidima babu biki." Ta faɗa tana avoiding idanunsa. "Zan ba da duk abin da ake bayarwa na aure, I mean lefe and everything," ya faɗa don ya tabbatar mata ba wai sadaki kawai zai biya ba. Taron biki ne kawai ba za a yi ba, saboda hakan zai jawo hankalin mutane har Cassandra ta sani. "Na fahimta, aurenmu is just a deal. Za ka faranta wa Hajiya rai, ni ma kuma zan samu kyautar restaurant," Ziyada ta faɗa har da 'yar dariyarta. Kallonta kawai yake yi. Deep inside yana jin beyond faranta wa Hajiya rai, yana son tarayya da ita. Ba zai iya mata alkawarin komai yanzu ba, saboda shi kansa bai san me zai faru ba idan ya tuntuɓi Cassandra da batun divorce. Don haka gara su je a deal ɗin. This way idan abubuwa ba su yi kyau ba, zai iya rabuwa da ita ba tare da ya mata alkawarin da ba zai iya cikawa ba. And God, he wants to keep her. Ba shekara ɗaya ko biyu ba, har iya ƙarshen rayuwarsa. Yana gani ta masa sallama ta fita, bai ce mata komai ba. Ya jima a wajen har ya tada mota zai tafi sai ya tuna abubuwan da ya siya mata tun jiya bai samu ya bata ba. Ya sauke glass ya kira wasu yara ya ba su kayan ya ce su kai wa Ziyada. Sai da suka gama ɗaukan kayan sannan ya ja motarsa ya bar wajen. Yau officially Jalal mai yaƙi zai zo hira wajena. Kwana 4 kenan bayan na amince da deal ɗinsa. Mun yi exchanging text sau biyu, na farko ya ce min zai je Abuja, sai kuma jiya da ya min text akan zai zo shi wajena yau da ƙarfe 7 na dare. So kun ga hira zai zo kenan. Kafin na yi sallan magariba sai da na yi wanka, bayan na idar da sallah na kwanta a sallaya ina ɗan jan carbi ina jiran lokaci. Na san baya wasa da time, don haka na saka alarm ƙarfe 7 saura minti 5 zan tashi na saka kayana da na goge tun safe na kuma sake goge su ɗazu da yamma. Saura ku ce sau biyu na yi gogan. Da safe da na goge kayan a cikin akwati na saka su, to da na zo dubawa ɗazu kafin magariba sai na ga kaman gefe-gefen ya ɗan tattare. Allah ya taimake ni ma akwai wuta, shine na sake bin kayan na goge. Da na gama sai na shimfiɗa doguwar rigar atamfata da gyalen da zan saka a kan gado. Na san babu mai taɓawa kuma ba zai yi squeezing ba, tunda ba a takure yake ba kamar cikin akwati. Kaka dai in ba kwanciya za ta yi ba, ba za ta hau gadon ba. Yanzu ma tana sashen Baffa Zakari, yau da safe amaryarsa ta haihu. Alarm ɗina na fara bugawa na yi wuf na miƙe. Kayan jikina na cire, na fesa body spray sannan na saka doguwar rigana. Cikin ɗinkin sallah na ne wadda ban saka ba. Na sake bin rigan na fesa masa turare kaɗan. Ɗan lip gloss na saka tunda dare ne, ko na shafa powder ma yadda nake baƙar nan ba ganewa za a yi ba. Ina cikin jan zip ɗin riga wayata ta fara ringing. Ai ko ban gani ba na san shi ne. Da zan ɗauki kiran sai na ga ƙarfe 6:59 ne. Na ɗau kiran da sauri ina faɗin gani nan fitowa. Sai da na gama shiryawa na zari gyale na bayan na yi ɗaurin Zahra Buhari sai na ga ai bai kamata na fita da sauri haka ba. Idan ya ga na fita 7:03 ai sai ya ɗauka dama ina ɗokin zuwansa ne. Ni fa na manta ya ake fita hira ma. Yaya Aminu ɗan gida ne, yawanci hirar namu ma a ƙofar ɗaki muke. Wani lokaci kuma ina jikin mashin ɗinsa a waje ko kuma a zaure.
Na ɗan zauna a bakin gado ina duba wayata, hankalina na kan lokaci don so nake sai 7:10 kafin na fita. Ai kuwa sai ga text ɗinsa 7:05. Ba sai kin yi kwalliya ba, I won't stay more than 10 minutes. Ku ci iskanci, an gaya masa kwalliya nake? Akan me zan masa kwalliya? Sabon kayan da na sa ma ai saboda ba a ƙare hidimar sallah ba ne, ba wai don shi na saka ba. Ina tunanin zan ci gaba da zama har sai ƙarfe 7:10 ɗin. Ashe tuni ƙafata ta yi ƙofar ɗaki tun ma kafin tunanin ya gama sauka mini. Na jawo ƙofa na saka key na rufe. Da na gama kullewa sai na saka key ɗin a ƙasan babbar butan kaka da ke ƙofar ɗaki. A zaure na tsaya na gyara gyalena, na ɗan duba fuskata ta kyamarar wayata sannan na fita. Ɗan nesa da ƙofar gida yake ajiye motarsa dama, don haka na fara taku a hankali. Ina za ki je? Na waiwaya da sauri don na san mutum ɗaya ke min tambaya da faɗa-faɗa haka. Ina wuni baba, na gaishe shi ko risinawa ban yi ba. Tambaya nake miki, ina za ki je? Bana so Jalal ya fara haɗuwa da Baffa Lawalli, na fi so direct na kai shi wajen Baffa Adamun Katsina. Dama an kawo mini saƙo ne shine zan je na karɓa. Ya ɗan yi shiru yana kallo na alamar bai yarda da magana ta ba ɗin nan. Sai kuma ya ce, kin kira Alhaji Nafi'u kin masa godiyan da na ce? Na tsuke fuska na ce, Baba zan kira shi idan na dawo. Ki tabbatar kin kira shi, mutumin arziki irin hidimar da ya mini a wannan sallar abin a yaba masa ne. Kwaɗayayye, na faɗa a zuciyata. Wai fa Alhaji Nafi'u ya masa ɗinki a sallah kuma ya kawo masa shinkafa mudu 10 da kaji uku don a yi hidimar sallah, shine ya bi ishe ni tun ranar sallah wai na kira Alhaji Nafi'u na masa godiya. Akan me zan masa godiya bayan ba ni na karɓi kyautarsa ba? Kina sane dai lokacin da muka ɗiba miki ya kusa cika, Baffa Lawali ya faɗa da sigar gargaɗi. Na ce masa, Baba kwanan nan zan kawo muku shi. Daga haka na bar wajensa tun ma kafin ya riƙe ni da wata maganar. Ina zuwa jikin motar Jalal na ji ƙaran cire lock, don haka na buɗe na shiga. Don Allah ka yi haƙuri, wani babana ne ya tsare ni da magana a ƙofar gida. Wayarsa yake dannawa bai juyo ya kalle ni ba, balle ya min magana. Farin t-shirt ne a jikinsa kamar da baƙin jeans ne ko kuma navy blue, ba zan iya tabbatarwa ba don akwai ɗan duhu a motar sai haske kaɗan daga wayarsa. 13 minutes. Haka kike wasa da lokaci? Ko kuma ni kaɗai kike yi wa haka? Ƙarshen tambayar ya faɗe shi yana kallon fuskata. Ai na faɗa maku uzurina ko? Na faɗa ina ɗan tura baki. So 13 minutes kuka ɗauka kuna magana? Kai Jalal ɗin nan akwai son tada rigima. Ni kam ba na ba shi haƙuri ba ne, ya yi haƙuri mana. Na tsaya kulle ƙofar ɗakinmu ne fa kuma kwaɗon bai rufu da wuri ba ya yi tauri. Idan na koma ma zan ɗiga masa man gyaɗa. Na sake ƙaƙalo wani bayanin. I see, ya faɗa yana mai da dubansa kan wayarsa. Ya yi shiru, ni ma na yi shiru. Can sai na ji ya ce, Hajiya tana gaishe ki. Hajiya? Na ɗan zaro ido. Har ka faɗa mata? Yes. Shikenan ni Ziyada jikar Altine mai tuwo. Yanzu fa cewa za ta yi daga zuwa yi mata girki zan aure mata ɗa. Na faɗa ina kama kai. Wani dariya ya saka. Na ɗago ina faɗin mugu a zuciyata. Kuma fa ranar sallah Hajiya da kanta ta tura min gaisuwar sallah ta WhatsApp. Da na mata reply take tambaya ta yaushe zan shigo ne na sake yi mata girki. Ganin dariya ma yake mini sai na ɗago na ce, to kuma ce mata kai kana so ka aure ni? Ni yanzu duk ka saka ni jin kunyar Hajiya Allah. To ina zan fara haɗa ido da ita a garin nan ni Ziyada? Ta yaya zan relax bayan ka je ka yi wa Hajiya magana ta? Allah ne kaɗai ya san irin tunanin da za ta yi a kaina yanzu. Na sake rufe fuskata. Ni sai yanzu ma nake ganin wautata da na yi saurin amincewa zan auri Jalal. Da wani idon zan kalli Hajiya Laila? What if Hajiya ta ce bata amince da ni ba? What if ta fara tunanin cewa na shiga rayuwar ɗanta ne saboda suna da kuɗi? Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.